Abban Sojoji, littafi na 12. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 12. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Fawon kuwa har ya gaji da buga kofan Junaid, ƙarshe da ya saka kafarsa da ƙarfi ya harba kofan ta buɗe. Sakin baki ya yi ganinsa ya faɗo daga saman bed ɗin. Bargon lulluɓan kuma ya yi gefe, ga filo ɗaya da ya ƙanƙame a ƙirjinsa. To fa, Fawon ya faɗa tare da ƙarasawa inda yake baje. Samun fuskar nan tashi ya yi ɗauke da wani irin murmushi. Dimples ɗinsa nan sun yi matuƙar lotsawa, kai ka ce ma ba bacci yake yi ba. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Risinawa ya yi tare da kai hannuwansa ya cafki filo da ke ƙirjinsa yana ƙoƙarin cire shi. Nan fa Junaid ɗin ya damƙe filo gam, cikin magagin bacci yake faɗin, "Kyakkyawa ta, kyakkyawa, kyakkyawa ce ita, ta musamman ce, me yasa ma ba za ta bayyana min komai ba?" Tsananin mamaki ne ya kama Fawan, ganin zai ɓata masa lokaci ya sa shi sa ƙarfi wurin cire filo ɗin, ai kuwa Junaid ya haɗa da shi duka ya rungumo a jikinsa ya ƙanƙame yana faɗin, "Na ji daɗin kasancewa tare da ke a daren jiya, zan so na sake ganin wannan kyakkyawar surar." Tsananin haushi ne ya sa Fawan ɗin ya gartsara masa cizo a kunninsa. A firgice ya farka tare da sakin Fawan da filo ya tashi zaune, idanuwansa sun yi ja alamar ma bai samu enough ɗin bacci ba. Cike da ƙululuwan baƙin ciki yake kallon Fawan, "Dama na san kai ne. Dama na san kai ne baƙin mugu, laifin me na maka ma da cizar min kunne saboda rashin tsoron Allah?" Ya faɗa yana kallon Fawan wanda ke zabga masa harara. "Don Allah malam, tashi ka je ka ɗauro alwala ka kai kaɗai muke jira." Rai a ɓace Junaid ɗin ya tashi yana faɗin, "Dole ma sai mun je tare ne? Ku yi gaba mana sai na biyo ku a baya." Ya idasa faɗan hakan yana turo ƙofan toilet ɗin ya shige yana ci gaba da ƙunƙuni shi kaɗai. Sun kammala har haɗawa ko kuma mu ce har haɗuwa, don haka ma suka kama hanya domin dai zuwa gabatar da sallah ɗin. Baiwar Allah tana ƙudundune gwanin ban tausayi ta farka da wani irin matsananciyar ciwon kai, ga zazzaɓi ga ciwon ciki, duk ita kaɗai, ga fuskanta a kumbure saboda kuka da ta sha. Ko kyakkyawan motsi ta gaza yi, ta rasa ma yaya za ta yi da rayuwarta. Jikinta sai ƙyarma yake, hatta haƙoranta game kamewa suke yi da juna suna ba da wani irin sauti kaf kaf kaf. Ta yi matuƙar galabaita, tana so ta je ta sanarwa Azumi amma ta gaza ko tashi ma ta yi, sai faman nuƙurƙususu take a wurin. Ina matuƙar tausayawa waɗanda ba su da uwa a tare da su, ba sa da wani nasu a kusa da su da zai kasance tare da su a duk lokacin da suka shiga wani hali irin wannan. Allah sarki, much love to our mothers and sisters and son. Addu'o'i kawai da take jerowa daga bakinta tana neman sauƙi a wurin Allah. Raɗaɗi iri-iri ga matsananciyar damuwa da ke damunta. Wa za ta kai wa kukanta inda ma babu wanda za ta kai ma kukanta? Yanzu dai Allah kaɗai za ta faɗa ma. A wannan hali wani bacci ne ya ƙara ɗaukanta. Tun da suka dawo daga masallaci kowa ya koma bedroom ɗinsa, wasu suka koma bacci, wasu kuma suka kama karatun Alƙur'ani, kowa da kiwon da ya karɓe shi. Haka kowa ya kama abun da ke gaban shi. Gaza samun natsuwa ya yi tun da dai ya dawo tunaninsa a wani hali take ciki, ga kuma promise ɗin da ya yi mata na cewa da safe za ta ga saƙo a matsayinsa na baƙin aljani. Cikin sauri ya buɗe closet ɗinsa, jerin kaya ne iri-iri masu tsadar gaske. Gidan ƙasa ya duba, jerin sabbin irin barguna ne da zanin gado. Hannu ya saka ya zaro blanket guda ɗaya da bedsheet ɗaya, sababbi fal masu kyau da tsada. Ajiye su ya a saman bed ɗin shi. Gaban dressing mirror ɗin shi ya koma, a cikin drawer ɗin da ke haɗe da madubi ya janyo gida na farko. Katan-katan ne na kwalin sabulu masu ƙamshin gaske, dozin ɗaya ya ɗauko tare da wani haɗaɗɗen soson wanka cikin ledarsa. A saman blanket ɗin ya ajiye su. Zuba musu ido yayi yana kallo, ya ma rasa ma me ma zai yi, gani yake yi kamar ma sun yi mata kaɗan. Sam ma baya so ta gane cewa shi ba aljani ba ne. Fita ya wuce ɗakin da suke ajiye magunguna iri-iri da alluran da sauransu, tamkar ma patient room haka ma ɗakin yake. Saboda suna da military doctor and nurse, hakan ya sa suka buɗe ɗakin don ma ko mutum ma bai da lafiya za a iya duba shi a cikin gidan.
Ya san cewa dole ma ta tashi da ciwon kai saboda kukan da ta yi, kuma ma dole ma ta tashi da ciwon ciki. Don haka ma ya ɗauko mata magunguna da ya san ma za ta samu sauƙi. Ya zura a cikin aljihun rigar shi. Duk hakan bai ishe shi ba, yana ji a ransa cewa dole ta buƙaci abinci, akwai yunwa a tattare da ita. Komawa ɗakinsa ya yi cikin sauri, ya rungumo kayan da ya ijiye a saman gadonsa ya fito da su. Ya ci sa'a babu kowa, har yanzu gari bai idasa washewa sosai ba. Suna can suna sharar bacci, waɗanda kuma suke karatu suna karatu, waɗanda kuma suke wani abun na gabansu daban suna yi, amma dai kowa yana nan a ɗakin shi. Lallaɓawa ya a hankali ya wuce bedroom ɗin, tsayawa ya yi a ƙofar ɗaki saboda baya so a ce idon bai so a ce idon ta biyu ba. Kasa kunnensa ya yi ya ji shiru babu motsin komai, don ɗan tura ƙofan ya yi kaɗan ya leƙa yana kallon ta. Kwance take idanuwanta rufe, alaman bacci take, amma jikinta sai rawan sanyi yake, a haka ta kwana tun jiya, dama kuma babu bedsheet domin da bedsheet ɗin nata take lulluɓa, kuma ma ta ɓata shi. Ga tsoron baƙin aljini da ya ziyarce ta daren jiya, duk shi ya bi ya firgita ta, ta rasa ma ƙwaƙƙwaran motsi balle ma ta ɗauko wani abu ta yi ko barin jikinta da shi, domin gabaki ɗaya hankalinta a tashe yake ba a kwance ba. Ajiyan zuciya ya saki cikin sanda ya kutsa kai ya shiga yana takawa a hankali a gefenta ya ijiye mata kayan. Sannan ya zaro lallausan blanket ɗin ya rufa mata a jiki a hankali. Har cikin ranta ta ji shi gaba ɗaya, har kanta ma ya haɗa ya lulluɓa mata. Sai ga ta sulum cikin bargo kamar ma wata newborn baby. Smiling ya yi a lokacin da ya ga ya kammala sa mata ba tare da an samu matsala ba. Yana fita ya wuce ɗakin Azumi, tsayawa ya yi bakin ƙofa ya yi mata knocking. "Shigo ciki," ta faɗa daga ciki. Kutsa kai yayi ya shiga, zaune ya same ta saman sallaya da Alƙur'ani a hannunta, alamar karatunsa take. Murmushi ta saki ganinsa tare da cewa, "Junaid, yau kai ne a ɗakina? I forgot when last ka shigo min." Bai ba ta amsa ba sai da ya samu wuri ya zauna a gabanta ya lanƙwashe kafa, sannan ya ce, "Barka da safiya, da fatan kun tashi lafiya."
A lafiya lau alhamdulillah, in ce dai ko lafiya? Ta tambaya tana kallon sa don ta san dalili kawai da yake kawo su wurinta. Cikin natsuwa ya ce, "Me ya faru jiya baki fito ba wurin dinner ɗinmu?" "Bani da lafiya ne, dama na faɗa wa Tukur, me yasa ma ka tambaya?" Ta faɗa tana kallon shi. Murmushi Junaid ɗin yayi yana kallon Azumi ya ce, "Na san komai fa yanzu." Ji ta yi gabanta ya faɗi duk da bata san ma me yake nufi ba. Cikin nuna rashin fahimta ta ce, "Me kake nufi da ka san komai, Junaid?" "Ina nufin na gane cewa Tukur ba namiji ba ne, mace ce, kuma ma na san kin san da haka, Azumi." Shiru Azumi ta yi tare da yin jugum tana kallon sa. Ƙarya ta riga ta ƙare, amma sanin cewa Junaid ne ya sa ma bata tashi hankalinta ba saboda sauƙin kanshi. "Ta ya aka yi ka gane hakan?" Ta jefa masa tambaya. Jiya bayan Fawan ya bata punishment sakamakon kuskuren barawa Ayyan ruwa da zafi a hannunsa da ta yi. Nan Junaid ɗin ya kwashe duk abin da ya faru daren jiya ya sanarwa Azumi. Hankalin Azumi ba ƙaramin tashi yayi ba saboda ita bata san duk wannan budirin da aka yi ba. Da a ce tana kusa da ita da ba za ta bari Fawan ɗin ya hukunta Serish ba. A wani ɓangaren kuwa ta ci dariya sosai jin shiririta da ta yi daren jiya, don Junaid bai ɓoye mata komai ba, babu abun da ya ɓoye mata ko da ko abu guda ɗaya ne, komai ya sanar da ita ya zayyane mata shi. Da ƙyar ta tsagaita da dariyarta da take ta ce masa, "Yanzu me ka yanke akan yarinyar, zaka sanarwa 'yan uwan naka cewa mace ce ita?" Girgiza kai Junaid ɗin yayi tare da cewa, "A'a, korarta za su yi, na sani, ko da ma za su sani ma ba yanzu ba, sai sun saba da ita sosai. Ni ma kuma ba zan bari ta san na sani ba insha Allah." Azumi ta ji daɗin hakan, dama kuma ta san hakan ce za ta faru domin Junaid yaron kirki ne, duk cikin 'yan uwansa ta fi son shi, ji take kamar ita ta haife shi saboda yadda yake respecting ɗinta. "Ya sunanta?" Ya tambaya na kallon Azumi. Ta ce sunanta Serish. Short smile ya ɗan saki kafin nan ya ce, "Yanzu Azumi, please ki taimake ni. Ki taimake ita ma. Na yi mamaki jiya, alamu sun nuna cewa ba ta ma san menene menstruation ba. Ta sha wahala sosai, akwai kayan da na kai mata, please dan Allah ki ce ke ce kika kai mata. Sannan ga magani nan ki bata ta sha, amma kafin nan ki sama mata abun da za ta ci, saboda akwai yunwa tattare da ita." Ya ƙarasa magana yana saka hannu a cikin front pocket ɗinsa ya zaro magani ya miƙa mata. Ajiye Ƙur'ani ta yi a kan sallaya kafin nan ta saka hannuwa ta karɓa tana cewa, "Kada dai ka damu, insha Allah komai zai tafi daidai. Ni ma ina ji a raina tabbas akwai damuwa a tattare da yarinyar."
A yanayin da ka faɗa min abun da ya faru jiya ya tabbatar mun da cewa ta rasa wani ɓangare na ilimi a rayuwarta sakamakon wani dalili. Har a cikin ransa ya ƙara ganin girman Azumi a idanuwansa. Ita ma ta ga farin ciki akan fuskan Junaid, wannan ya tabbatar mata da cewa akwai wata a ƙasa. Murmushi ta sake kawai. Yunkurawa ya miƙe kama hanyar fita, har ya kai bakin ƙofa ya sake juyowa ya kalli Azumi ya ce, "Please and please take care of her." Dariya Azumi ta yi ganin yadda ma ya susuce a ranta, ta ce, "To, tun yanzu daga daren jiya kawai." Shi ma ficewa ya yi yana murmushi, yanzu ya samu natsuwa, don haka ma ya koma bedroom ɗin shi ya kwanta yana jiran safiya ta ida sa ya ko kowa ko ya samu ya ga wannan kyakkyawar yarinya. Serish motsin mutum da ta ji a kusa da ita ne ya sa ta farka, ta yi mamakin ganin cikin bargo take. Sai ta yi tunanin cewa ko mutum ne ko mutuwa ne ma ta yi aka rufe ta, don ma ita ta san ma babu komai ta kwanta. Hannu Azumi ta saka ta zame mata bargon ta ne shi gefe ɗaya. Ta tsorata da ganin yadda Serish ɗin ta koma, fuskanta ta yi suntum jawur, ko magana ma ba ta iya yi. "Subhanallahi, me yasa me yake haka Serish?" Azumi ta faɗa hakan cikin yanayin tashin hankali a matsayin bata san ma me ke faruwa ba. Wani sabon kuka ne ya zo ma Serish ɗin, cikin kukan take cewa, "Jiya baki nan Fawan ya sa ni tsallen kwaɗi saboda na ɓarawa ayan ruwan kofi mai zafi ban sani ba. Na sha wahala sosai Anty Azumi, har ciwo na ji sosai. Tun jiya nake ta faman bleeding, ban san ma me ma ya kawo hakan ba." Ta ƙarasa magana tana tare da saka ƙarfi cikin rashin jin ƙwarin jiki ta miƙe zaune. Cike da damuwa Azumi ta ce, "I'm sorry for that. I was not feeling well. I've been told you about my headache. It really paining me yesterday night. Tunda dai bacci ya ɗauke ni, I no longer knew where my head was. Now I am listening to you. Tell me what happened to you." Nan Serish ɗin ta shiga jera mata abin da ya faru, har da labarin aljanin daren nan da kuma maganar jini da ta ga yana bleeding daga under ɗinta. Bayan ta kammala bayani ta shiga nuna mata kayan da aljanin ya kawo mata, sannan ta ce, "Anty Azumi, dama akwai aljani mai mutunci irin haka?" Nan Serish ɗin ta shiga jera mata abin da ya faru, ba da labarin aljanin daren nan da kuma ma maganar jini da ta ga yana bleeding daga under ɗinta. Bayan ta kammala ne bayani ta shiga nuna mata kayan da aljanin nan ya kawo mata, sannan ta ce, "Anty Azumi, dama akwai aljani mai mutunci irin haka?" Dafa shoulder ɗinta Azumi ta yi tare da cewa, "Dukkan abun da kika gani jiya ba gaskiya ba ne. You are just dreaming 'cause you were kina jin tsoro, but I'm the one that broke all this stuff to you. Kuma ni ce na kawo ki ɗakinki. Ban san dai me ya faru ba, amma na fita a ran ƙarfe 10 na ganki where you were fainted on the floor. Sai na deciding kawai na ɗauko ki na kawo ki bedroom ɗinki, shine kan na ga blood na zuba a jikinki. Dama already ina da pad da panties, shine na kawo miki. Wannan shine gaskiyar abun da na sani ya faru." Azumi ta ƙarasa magana tana kallon Serish wanda ta saki baki galala don mamaki. Gashi Azumi ta rikita ta, ta canza mata tunaninta. Azumi ta lura da yanayin da Serish ɗin ta shiga. Sai ta ji tsoron ƙarfin yarin karfa yarinyar fa ta rikice, don ma haka ta ƙara da cewa, "Ni ma na taɓa yin irin wannan mafarki just like you did. Ba wani abu ba ne. Then maganar wannan jini kuma, wato menstruation, wato blood ɗin da kika gani ba na cuta ba ne ko ciwo sakamakon punishment ɗin da Fawan ɗin ya yi ba, a'a. Wannan jini ne na al'ada wanda kowace mace take yin shi. Baki taɓa sani ba, kuma dama baki taɓa yi ba. I'm just dumb about it." Ta ƙare magana tana kallo. Ɗan shiru ta yi tana nazari, ita dai ta san kamar ta taɓa ji game da shi, sai yanzu take ɗan tuna wani abin. Husanna da Jaɗin sun riga da mata. Dama Husanna da Ja sun riga da sun fara. Ta san wani abu game da shi, rashin kwanciyar hankali da kuma rashin natsuwa ya sa ta gaza fahimtar cewa na al'ada ne. Tabbas tsohuwa ta taɓa koya musu wannan, kuma da yanayin in ya zo ga abun da ake yi. Na sani mantawa ne, amma Anty Azumi, wai da gaske ba wani aljanin da ya zo min? Kina nufi is not true? Amma fa har abu fa aka samin fa a fanna na sanya, kuma ni ban ga ma kowa ba, and I did not see you a time ɗin. Ganin ta fara ƙoƙarin gane ƙarya take mata ne yasa ta ce, "Please forget about the past. I will talk about it later."
Daga nan Azmin ta ƙara wayar mata da kai game da yadda ma za ta tsarkake jikinta da sauran muhimman abubuwa da suke a tare da ita. Duk ranar ba ta yi aikin kirki ba, Azmi ce ta yi komai, kuma har room ɗinta ta kai mata breakfast ɗinta lafiyayye, haɗa kayan marmari ta haɗa mata shi. Sannan ma ta tunatar da ita akan ta sha magani da ta bata kar ta bar shi. Junaid ya yi kewar ganinta, ya kasa koda fita bal ya buga saboda tunaninta. Sai faman sintiri yake yi ya ga ko ma za ta fito, amma shiru babu ita. Ji yake kamar ma ya je bedroom ɗin nata ya yi mata magana. Gaza jurewa ya cikin sauri ya sauko down, jikinsa ya yi sanyi da jeans da t-shirt a jikinsa. A ƙofar ɗakin ya tsaya tare da yin knocking. Lokacin har ta yi wanka ta shirya tsaf, shigar da ta saba yi ta baza ta maza, ta canza kuma pad ɗin da ta saka da ɗazun. Har yanzu ba ta yi tunanin wasu abubuwa ba, kamar hankici da ta ga an naɗe mata gashin bakinta da na jagirarta, duk ma ba ta yi tunanin ma wani abu ba. Sai ta sawa a ranta cewa duk Azumi ce ta yi wannan, tunda dai dama ta shigo ɗakin. Ta gyara komai yadda ya kamata, ta yi fixing ɗin gashin bakin nan nata saboda gum ɗinsa ya ɗan saki saboda jikinsa ya yi wetting sakamakon kuka da ta sha. Jin knocking ɗinsa ya sa ta yi gaggawar idasa kifa hular kanta, sannan ta ƙarasa gaban ƙofa ta buɗe. Lokacin da ya arba da kyakkyawan fuskar nan tata, sai ya ji natsuwa da kwanciyar hankali sun zo mishi. Am Tukur, dama na zo ne na ji me ke faruwa, me ya faru ne ma yau ban ganka ba? Ɗan murmushi ta yi jin yadda ya damu da ita, ta ce, "Zazzaɓi ne, amma yanzu da sauƙi, alhamdulillah." Ta ƙarashe magana tana sunar da kai. A ransa ya ce, "Mai ƙarya ɗan wuta." Amma a zahiri sai ce, "Allah ƙaro sauƙi." "Amin, na gode," ta faɗa tana ƙara gyara tsewanta. Shiru su suka yi na ɗan wani lokaci, wani irin kallo yake binta da shi, confidence ɗinta na ba shi mamaki sosai. Ga ta dai ba wata babba ba, amma hankalinta ba ta ma jin wani tsoro ko kuma wani abu, ga confidence a tare da ita. Ta wannan kenan. Kada ku manta dai wannan littafin ya samu rubutu ne daga Hafsat Bature, wato Boss Lady, wanda ni Sadiq Namiji One nake karanto muku shi. Shiru suka yi na ɗan wani lokaci, wani irin kallo yake binta da shi, confidence ɗinta na bashi mamaki fa matuƙa fa, ala dole ita wai namiji ce. "Can you make a chocolate cake for me?" Ya tambaya na kallonta, ɗan zaro ido ta yi, hakan ma ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Cikin in'ina ta ce, "Chocolate cake kuma, ranka shi daɗe, ban da lafiya." Ta faɗi hakan tana ɗan dafe waist ɗinta, alamar ma akwai ciwo a wurin. ‘Yar dariya ya kafin ya ce, "Na so a ce za ka iya haɗa min da na yi ko da browsing ne ma a wayata, sai na baka ma ka ga yadda ma ake yi, saboda ina buƙatar." Tun kan ya idasa ta katse shi, "Zan iya tsaf, in ka ban waya zan ga yadda ma ake yi sai na yi." Abun ya so ya sa shi darawa, dama da gangan ma ya yi mata haka saboda ya gane cewa ita ce ma ke satar masa waya ma tana kiran 'yan uwanta. Ya yi hakan ne don ya haɗa ta da 'yan uwanta da ke neman ta, domin sun dame ta da kira. Sun dame shi da kira yanzu. Ta yi tunanin ita ce ta yi masa wayo, ba ta san ma cewa shi ne ya mata wayo ba, domin dai ya sa recording, da zarar ta fara wayar recording ɗin zai soma yi. So yake ya ji me ke damun 'yan uwan nata. Bayan ya bata wayar ya fice daga gida, jikinta har rawa yake yi, ta samu wai dama kenan. Ɓoyewa ta yi a wani kwana ta danna wa su Sanna kira. A lokacin Jihad ba ta kusa, sun fita amsar wani littafi ko in ce wani tallafi da ake rarrabawa a gidan wani ɗan majalisa, ita da tsohuwa sun bar wayar kuma a gida. Wayo ne suka yi ma Husanna don ta zauna, suka ba ta wayar ta yi game, sannan suka datse ta a ɗaki da key. Gudun ma kar ta fita, kar kuma wani ya shigo ya cutar da ita, tunda dai ba ƙofa ba ne asalin a ƙofar gidan, ƙofan buhu ne kamar labule dai haka dai aka yi shi alamar labule, wanda in ka zo shiga sai ka ɗaga ka shiga ko ka kuma matsar a gefe. Da ta gama buga game ɗin ne ta ji shiru ga gidan, babu kuma kowa, ta kwakwala musu kira kawai dai sai ta kama rera kuka ta yi mai isarta ta koma bacci. Ringing ɗin wayar ne ya tayar da ita, har ma sai da ta tsorata saboda ta ajiye wayar ne a saitin kunnenta kuma yana da ƙara. Cikin sauri ta saka hannuwa ta ɗaga wayar tana sauraron jin muryar wane ne.
Serish ta gyara murya tare da cewa, "Assalamu alaikum yar uwa, ni ce, please dan Allah ki yi magana da sauri. Ya jikin naku? Ya su Husanna, ta ji sauƙi ko har yanzu da haukan nan na kanta?" Ta tambaya tana jiran amsa. Saurin kuka ta ji tunda ta ji haka ya tabbatar mata da cewa Husanna ce ta ɗauki wayar, saboda ta tsani a ce mata tana hauka, ita ba ta yadda ba ma sai yau. "Subhanallahi, kash, Husanna ke ce?" Ta tambaya kamar tana a gabanta. Cikin muryar kuka ta ce, "Ni ce, shine kika tafi kika bar mu ko? Cikin wahala da baƙin talauci, kullum ba abinci, sai mu jera kwana 5 muna cin ɗumamen tuwo." Jin wannan magana ya sa ƙwalla ta taru a idanuwan Serish gaba ɗaya. Ta ci gaba da sauraron ta tai. "Ni na gaji, don Allah ki dawo ki zo ki ɗauke ni, wallahi bana jin daɗi, ko isasshen bacci bana samu, ga sauro ga yunwa, ko kayan sawa babu, kullum wasu tsummo karai kawai tsohuwa take bamu muna sawa, ni na gaji gaskiya." Serish bata san lokacin da kuka ya ɓalke mata ba, san ma ta gaza magana, tuni jikinta ya soma jijjiga kamar ma wadda sanyi ya buga. "Kin yi shiru baki ce komai ba. Kin ma manta ummanmu ta ce duk rintsi duk wuya kar mu rabu da juna, amma kika tafi kika bar mu ke? Ba kya so na ko? So kike na mutu ko? To shikenan, zan je na kashe kai." Tsawa Serish ɗin ta daka mata wanda hakan ya dakatar da ita daga magana. "Ya isa, ya isa, ya kike so na yi? Saboda ku nake zaune a nan Husanna. Bashi ne na 900,000 a kaina. How can I pay it? I don't even anything, dole ma na tsaya na yi musu aiki na tsawon shekara 1.5 saboda ku." Da ƙyar ta ƙarasa magana tana share ƙwalla. Jin yadda Serish ɗin ke faman shekar kuka ya sa jikin Husanna ɗin ya sanyi, ta ce, "Ki haƙuri in na ɓata miki rai, ban san ma ranki zai ɓaci ba." Domin dai wani lokacin zaka ji tana abu tamkar ma mai hankali. Da ƙyar dai Serish ɗin ta tsaye da hawayenta, ta gyara wayar a kunnen ta ce, "Raina ne, raina bai ɓaci ba. Ina kuka ne saboda ku, halin da kuke ciki. Amma kar ki damu, kin ji ƙanwata? In na samu kuɗi zan tura musu insha Allah, ki taya ni da addu'a." Cikin sanyin murya Husanna ta ce, "Ina miki addu'a kullum, bana mantawa." Murmushi sai ɗin ta saki kamar ma suna kusa da juna, ta ce, "I love you so much, sha sha sha." Tana jiyo muryar Husanna ta cikin waya tana tiƙar dariya saboda ta tuna mata da wani abu. Daga nan sai ɗin ta ce, "Zan ajiye waya, send my regard to Jihad and tsohuwa." Husanna ta ce, "Insha Allah za su ji." Daga nan sai ta ce, "Zan ajiye waya, send my regard to Jihad and tsohuwa." Husanna ta ce, "Insha Allah za su ji." Daga nan ta katse wayar ran fal saboda ta ji muryar Husanna cikin ƙoshin lafiya. Nan fa ta soma tunanin yadda za ta haɗa masa chocolate cake ɗin. Ita kuma hasali ma a suna kawai ma ta san cake, amma ba ta san ma ya yake a fuska ba. Wuri ta samu a saman ta tsuguna ta shiga lalubar masa waya, in ma ta je ta yi aikin da ya sata. Gallery ɗinsa ta shiga, madaddalar hotuna. Hotuna ta fara gani, haɗaɗɗun pictures ɗin samarin family ɗinsu, har da ma waɗanda ma suka yi a ƙasashen waje, ga su nan birjik. A nan ne ta ga hotunan waɗannan haɗaɗɗen matashin saurayi mai shegen kyan nan. Shi da Junaid suka yi hoton a cikin jirgi, da alama ma private jet ne mallakinsu saboda su biyu ne ma a cikinsa. Sun yi hugging ɗin junansu, fuskar su ɗauke da murmushi. Wucewa gaba ta yi next picture ma fa ta ƙara ganin hotonsa cikin dandazon sojoji suna sara mishi. Ƙasa ta yi ta shiga videos, nan ma fa ta gane wa kanta zahiri. Videos ɗinsa ta gani kamar hauka, da alama ma Junaid na yinsa sosai. Ranta ne yana bata cewa wannan ba kowa ba ne face babban yaya, wato Sojin General Rafayet. Ta jinjina wa dai matsayinsa, ganin kowane bidiyo zaka ga dubban sojoji ne Turawa kewaye da shi suna ta taka masa baya ko suna sara mishi. Tana cikin wannan lalubar wayar ne ta soma jin ringing ɗin ringing bin hoton ya ta fara jin ringing. Bin hoton da ya bayyana a calling ɗin ta yi, zaro ido waje ta yi tare da buɗe baki alamar mamaki. Mutumin da take bibiya yanzu haka ma shine ke kiransa a waya. Tunani ta soma yi daga ko ta ɗaga ko kuma kar ta ɗaga. Katse kiran ya yi, wani kuma ya sake antayowa, wayar ta ci gaba da ringing. Cikin tsananin tsoro da jin fargaba ta ɗaga tare da kara wayar a kunninta, bata ce komai ba. Ta yi shiru tana sauraron sa.
Abun da ya ɗaure mata kai shine bai ce komai ba. Hasali ma alama sun nuna cewa ma ya ma manta da ya danna kiran, saboda ta jiyo hayaniyan mutane a cikin wayar, alamar tattaunawa ake. Katse kiran yayi, janye wayar ta yi daga kunnenta, ta zuba ma namban ido da sunan da aka sa a jiki. My everything. Ta jima wurin zukuɗuɗu tana kallo, kamar ma daga sama ta ji muryar Junaid. "An kammala haɗa min kek ɗin?" A firgice ta tashi zaune tana kallon sa, ta yi wuri da ido tana muzurai. Murmushi ya saki tare da miƙa mata hannuwa ya ce, "Give me my phone." Cikin rawar murya ta ce, "Mm, dama yanzu nake mm." Hannu ya saka ya mata alamar ta yi shiru kafin nan ya ce, "It is okay, ba damuwa, zan sa a kamin." Ya faɗi hakan ne tare da karɓar wayar ya shige ciki, binsa da kallo kawai ta yi har ya ɓace wa ganinta. A cikin waɗannan kwanaki wato irin wata kalan shaƙuwa ce ta shiga tsakankanin Junaid da ita. Ta rasa ma dalilin da ya sa ma yake kyautata mata. Sannan abin da ke ɗaure mata kai, yanzu baya bari ma ta shigo ɗakinsa, musamman ma in daga shi sai gajeren wando, to wallahi ba zai taɓa bari ta shigo ciki ba ko da ma ta buga ƙofa. Abin da ya bata sani ba shine ya gane cewa ita mace ce. Da can abin da ya sa yake sakin jiki, baya jin kunyar yin komai a gabanta, saboda a tunaninsa namiji ce. Gashi kuma kullum sai ya bata aron wayarsa ya ce ta buga game. Waɗannan abubuwa na matuƙar ɗaure mata kai. Domin dai me yasa yake mata haka? Tashin hankali. Bari dai zamu dakata nan wurin, na kalli kamar ma mun fara bacci, na fara bacci ne ko gyangyaɗi ne. Duka duka dai a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.